Yaushe idanuwa za su buɗe na ga masoyiyata? Ba a yi wa Allah dabara kan komai ya saukar dole a
Assalamu alaikum. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa. Bidiyon namu na yau zai nuna yadda za ka yi rubutu ne, kuma ya kasance shi rubutun ka ɗora bidiyo a bayansa, wanda shi bidiyon shi zai haska wannan rubutun domin ganin me ka rubuta a cikin shi wannan bidiyon. Da haka muna roƙon yan uwa wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora a wannan channel ɗin. Yan uwa, muna roƙon ku ku taimaka ku rarraba mana wannan bidiyo a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi domin ƙara mana yawan masu kallon bidiyon mu da kuma masu yi mana subscribing. Ku taimaka, idan bidiyon ya burge ku, ku yi mana liking, in kuma bai burge ku ba, ku yi mana dislike domin san cewar bai muku ba. Da haka mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin mu je ku ga aikin. Yan uwa, kamar yadda muke faɗa, wannan bidiyo ne za mu yi shi akan yadda za ka ɗora foto ya haska maka rubutun da ka yi a KineMaster. Da haka da Allah muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sai ku taimaka ku ɗan rarraba mana bidiyon a sauran gurare da kuke yin a social media haka. Mun gode. Yanzu bayan ka shigo KineMaster naka, za ka taɓa wannan alamar ta plus. Bayan ka taɓa ta, za ka taɓa wannan system version 9 ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, zai baka damar shigowa wannan fuskar wanda shine farfajiyar gurin yin editing ɗin ma gaba ɗaya. So bayan ka zo nan, sai ka taɓa media. Bayan ka taɓa media, a taƙaice sai ka je ka ɗauki background. Bayan ka shigo gurin background, sai ka taɓa wannan black, sai ka ɗauki a background baƙi baƙi kenan. Bayan ka ɗauke shi, sai ka ja shi haka. Ya danganta ga adadin tsayin da kake buƙata ma shi kanshi ya bayyana. Misali dai ba jan shi za mu yi da nisa ba, bari mu bar shi a minti 1. Yawwa, yanzu mun bar shi a minti 1. So sai mu taɓa layer. Bayan ka taɓa layer, sai ka taɓa text. Bayan ka taɓa text, sai ka yi rubutu kamar haka. Misali sai mu ce kawai live. Bari mu sa live haka. Bayan mun sa haka, sai mu buɗa shi haka. Bayan mun buɗa shi haka, sai mu taɓa a wannan font writer kenan. Sai mu taɓa. Bayan mun taɓa, sai mu ja haka, sai mu nemi a font right ɗin da muke buƙata. Yanzu bari mu ɗau wannan. So bayan mun ɗauki wannan, kun ga yadda ya bamu, sai mu ƙara buɗa shi haka. Yanzu bayan mun buɗa shi haka, sai mu zo nan, sai mu ja shi adadin tsayin background ɗin da muka yi. So sai mu ɗauka haka, sai mu taɓa shi, sai mu ba shi colour. Bari mu ba shi colour haka, sai mu ba shi a wannan. Bayan mun ba shi colour haka, kawai ba wani abu da zamu yi, sai mu zo mu yi export. Bayan ya yi export kamar haka, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka ƙara koma baya haka, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan plus ɗin. Bayan ka taɓa plus, sai ka ƙara taɓa wannan, sai ka taɓa media. Bayan ka taɓa media, sai ka ɗauko fotunan da kake buƙata ka ɗora. Misali, bari mu ɗauki foto da muke buƙata mu yi aiki da shi. Na farko za mu ɗauka, mun ɗauki haka, ya danganta ga adadin irin foton ma da kake buƙata. So Yanzu ga hotuna mun ɗauka. A taƙaice wannan hotuna za mu ja su ya kai adadin tsayin da muka sa na background ɗin bidiyon mu. Bayan mun ja shi haka, yawwa, to sai ka zo, za ka iya zuwa ka zo ka yayyanka shi kanshi ma hoton. Za ka iya yayyanka shi misali. Za ka iya zuwa kamar haka. Yanzu mun gama yayyanka shi kanshi a hoton mu kenan. So za mu yi ƙoƙarin taɓa shi haka. Za mu ja wanda shi ne hoton haka. Haka za ka yi mai. Haka za ka gama ɗaukar hoton. Bayan ka gama haka misali. To, alhamdulillah, yanzu bayan ka gama sai ka zo ka taɓa layer. Bayan ka taɓa layer sai ka taɓa media. Bayan ka taɓa media sai ka zo ka taɓa wurin da ka yi export ɗin bidiyon ka, sai ka ɗauko shi ainihin wannan bidiyo kamar haka, sai ka ja shi haka. Bayan ka gama jan shi sai ka ja wannan, kai scrolling down, sai ka zo ka taɓa chroma key. Bayan ka taɓa chroma key sai ka kunna enable. Bayan ka kunna enable, kai tsaye kawai za ka ga a bidiyon ka ya nuna ga yadda bidiyon ka yake. So yanzu kawai sai ka koma sai ka kunna a gani. Yanzu idan kuka duba za ku ga cewar gashi nan yadda shi kanshi bidiyon mu yake da kuma abin da yake haska, wanda ko da kai mai a bidiyo ko in ce duk wani abu da kake so kai rubutu, za ka iya masa wannan abun nan ɗin wanda zai burge kai ma insha Allah. Kuma za ka iya dunƙule shi ya kasance ka ɗora a wani bidiyo naka na musamman domin a editing a kansa. To ‘yan uwa dai, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah muna ta roƙon subscribing daga gare ku, kuma ku daure ku rarraba mana wannan bidiyo a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. Sai mu tara a bidiyo na gaba. Bayan ka gama sai ka taɓa wannan alamar ta share, sai ka yi export ɗin bidiyon ka. Shikenan, bidiyon ka ya kammala. Sai mu tara a wani.